أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, ko kuma mu kira shi Tilawa TikTok. Ya 'yan uwa masu albarka, Allah ya kawo mu goman ƙarshe. Wallahi idan kika san kin yi makara, idan ka san ka makara, to ka tashi. Sanin kowa ne muna da buƙatu matuƙa, musamman mu mutanen Afirka, ko kuma in ce mutanen Najeriya. Muna da buƙatu masu yawa a wajen Allah Subhanahu wata'ala. Wallahi bacci bai gan mu ba. Dole ne mu tashi mu gaya wa Allah akwai buƙatoci sosai sosai. Ya kamata mu tsaya mu yi addu'a ga wanda Allah Subhanahu wata'ala ya kawo wannan ƙasa ta umara. Ga yanan al'umma suna ta ɗawafi, bayan Allah na gan su Hausawa 'yan Najeriya ba sa zama, kuma na yi imani har ga Allah suna yin wannan ɗawafi, suna addu'o'in nan ne da kansu da al'ummarsu kuma da ƙasarsu. To kuma na gida bacci bai gan ku ba, ku tashi a je a yi ta gaya wa Allah duk wasu matsaloli da suke damun mu, Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya yaye mana. Sannan abu na biyu, sai mun gyara halayenmu. Dole ne ya zamanto idan kana buƙatar kai addu'a Allah Subhanahu wata'ala ya duba ya saurara, to sai ka gyara halayenka, ka gyara tsakaninka da Allah Subhanahu wata'ala. Ya zama wajibi dukkanmu masu laifi ne mu duba mu ga irin laifin da muke yi kuma mu tuban mu Allah Subhanahu wata'ala. Sannan abu na uku, cin halaliya yana ɗaya daga cikin amsar addu'ar bawa. Duk mutumin da ya zamanto cin abincin shi kamiya miya ne, haramun ne, yaki halak yaki haram, duk inda ta zo kawai dokewa yake yi, to wannan shi ma ya san baya ɗaya daga cikin wanda zai yi addu'a a karɓi addu'arsa. Saboda haka duk inda kake makala makalarka wajen neman abincinka, to ka tabbatar ka duba ka ga irin abin da kake nema ya yi daidai da shari'ar musulunci, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah Subhanahu wataala, to sai kai amfani da wannan halaliya domin ciyar da 'ya'yanka, domin ciyar da matanka. Wannan shine abin da zai sa a tsira a duniya kuma a samu rabo a lahira. Ya 'yan uwa, a miƙe, a miƙe, a ci gaba da addu'a. Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasarmu da arziki mai ɗimbin yawa. Na.